Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman, wanda ke shiri na musamman shiri ne wanda Ƙauran Gwandu Talabijin ke kawo muku muhimman ayyukan da ake gudanar suwa a nan cikin babban birnin jiha, ƙauyuka da ma ƙasa baki ɗaya. A yau mun yada zango a nan shiyyar Sarakuna ne, inda muke kawo muku yadda ake feshin magani, wanda mai girma SA Media na Executive Governor of Kebbi State, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ya ɗauki nauyin feshin wannan maganin ko ina da ko ina a cikin wannan shiyar ta Sarakuna, da titin da ya rafin Atiku har zuwa titin da ya bi wajen gidan Yahaya Makera, har ya biyo nan wani Unity ya dawo. So ku biyo mu domin ku ga yadda wannan shirin zai kasance.
Ba kai ka gaya mashi abin da ya kawo ka ba, ai ba zai san da ya kawo ka ba. Ai ƙara ka zo bakin titi ka ga da ka je ƙofar gidan siyasa ka ba. Ƙwarin nan ba sa mutuwa ne?
Suna mutuwa. Dama ka san sai sun ɗan yi gudu ai. Eh.
An zo ana wannan aiki na feshin maganin sauro a wannan shiya ta Sarakuna, kaman wanda kuma kai ne ka ɗauki nauyin gudanar da wannan shiri, me ya janyo ra'ayinka ganin cewa za a tallafa a yi wannan aikin a cikin don taimakawa al'umma?
To jama'a, assalamu alaikum. Idan za ku iya tunawa, wata 2 zuwa 3 da suka wuce, an yi kashi na farko na wannan feshin maganin sauro. To kuma cikin ikon Allah, gashi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya ba da izini an cashe duka a magudanan ruwa. Wannan shi ya bani zimma na ganin cewa in fito da kashi na biyu na feshin maganin sauro saboda taimaka ma al'umma, ganin irin addabar da cizon sauro ke ma al'umma. Ga mahi yawancin asibitocinmu, marasa lafiya ga sunan kwance akan matsalar malaria. To wannan gaskiya shi ya bani ƙarfin gwiwa na in taimaka ma al'umma ta wannan ɓangare. Wannan yana ɗaya daga cikin yana abubuwan da na fito da su domin in taimaka ma al'umma. Mun yi kashi na farko na empowerment, wato taimaka ma matasa da magidanta da tallafi cikin azumi. Yanzu kuma muka ɗauko ɓangaren lafiya domin mu taimaka ma al'umma ta feshin magani. Kamar yadda ni bayani, mun yi kashi na farko inda aka fara da shi ma kwashe shara a cikin magudanan ruwa, kuma aka yi feshin magani. To yanzu shekara ta shigo tsakiya, insha Allah gashi nan ana gudanar da kashi na biyu.
Ga wannan lokaci ma yi min tambaya kamar yaya wannan aiki zai ɗore. Na ce in Allah ya so, na alkawali, in Allah ya so wannan aiki zai ɗore. To kuma ina fata in Allah so, in dai rayuwarmu ta kai zuwa ƙarshen shekarar nan, a yi kashi na ƙarshe na feshin wannan maganin sauro a cikin wannan shiya tamu mai albarka. Kuma wannan kashi na biyu, gaskiya mun na yi ƙoƙari an ƙara faɗaɗa a wuraren da wannan aiki zai shafa, wanda zai kumshi titin Rafin Atiku har Bello Way da gidan ɓangaren Mai Kurata, har nan ya kawo gidan Yahaya Makera Junction, sai a zuwa a idar nan cikin shiyar Sarakuna, wato inda aka fara a wannan aiki.
To, kamar wani kira za ka yi wa su yan uwanka yan siyasa domin su ma su yi irin wannan, su yi koyi da irin wannan, domin a samu a tallafa al'umma wajen kula da lafiyarsu?
To, kira dai ba zai wuce irin kiran da koyaushe shugabanmu, gwamnanmu wanda muke alfahari yake muna cewa idan kana riƙe da wani mukami, ka yi ƙoƙari ka fitar da wani abu wanda al'umma za su amfana da kai. To gaskiya ina kira ga saura masu hannu da shuni da kuma 'yan siyasa su fito, musamman irin wannan lokaci da mutane ke buƙatar taimako ta fannoni da dama, domin su taimaka ma al'umma su, musamman ma wuraren da suke zaune.
Ɗaya daga cikin mazauna wannan area. Malam, ya sunanka?
Sunana Abba, amma ana ce min Hiskilu Shehu.
Ok, to Malam Sa'idu Shehu, gashi mai girma SA na gwamna ya ɗauki nauyin muku feshin maganin kwari a cikin wannan anguwa ta ku ta shiyar Sarakuna. Me za ka ce dangane da wannan aikin?
To gaskiya abin da zan cewa, alhamdulillahi, muna godiya da irin ƙoƙarin da yake yi nan cikin wannan shiya, saboda ina iya tunawa wanga feshi da an ka yi na maganin sauro ba wanga ɗaya an na farko ba. Gaskiya ina ganin wanga shi na an na uku ko kuma na biyu. Sannan kuma bayan haka na akwai kuma wani aiki da taɓa yi na kwasa gota, shi ma shina wannan ƙoƙari akan wanga aiki tsakanin wannan shiya gaskiya.
To da yake gashi ba shi kaɗai ne mai hannu da shuni a wannan anguwa ba, wace kira za ka yi ma masu hannu da shuni domin su yi koyi da shi dangane da irin wannan aiki mai muhimmanci?
To gaskiya kiran da zan yi akan masu hannu da shi na gaskiya su yi kwaikwayo da shi, saboda mi? Saboda shiya in ana waje guda, ba wai mutum guda ake bari da irin wanga aiki ba. Idan an ka haɗa hannu an ka yi gaba ɗaya, unhwanin shiya na, sannan kuma da unhwanin al'ummar musulmi gabaki ɗaya.
To muna godiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai suna na Yusha'u Hassan Usman, ina zaune a cikin wannan shiya mai albarka, shiyar Sarakuna, amma mafi yawanci mutane sun fi sani na da suna Yusha'u Mai Indomi. Alhamdulillahi, mun ji daɗi ƙwarai da gaske game da wannan feshin sauro da ake mana, saboda irin addabar da sauro ya yi mana, ba mu da halin mu yi hira da dare, da an ce ma an yi sallan mangariba ko masallaci sai sauro ya ta cizon ka. Sannan kuma shi Yahaya Sarki SA Media, babu abin da za mu ce mishi illa Allah ya saka mishi da alheri, saboda kwanan baya kafin gwamnati ta sa a yi yason gotoci, ya sa an to cikin shi ya Sarakuna an yi yason gotoci. Mun ji daɗi, saboda idan an kai ruwan sama yanzu minti 5 sai su wuce. Daga baya kuma gwamnatin jiha ita ma ta zo ta sa an kai nata. Sannan ya taɓa heshin sauro kafin wannan.
To wani irin kira za ka yi duba da cewa akwai wasu masu hannu da shuni a cikin wannan anguwan da su ma ya kamata a ce sun ba da tasu gudunmawa domin ci gaban mutanen wannan yanki? Wani irin kira za ka yi da sauran masu hannu da shuni domin su ma su rinka ba da tasu gudunmawa wurin?
Kiran da nika ga masu hannu da shuni da ke cikin wannan unguwa ta mu ta shiyar Sarakuna, su yi koyi da hali irin na Yahaya Sarki SA Media na mai girma gwamnan jihar Kebbi. Ina son su yi koyi da shi, su hito su ma su kwatanta irin ayyukan alheri da yake wa wannan unguwa ta mu ta shiyar Sarakuna, saboda idan ko da ba su yi irin yadda ya yi ba, ya kamata su dan yi wani, su dan kokarta, saboda idan su an ka haɗa ƙarhi da ƙarhi, To insha Allahu kada abin ya yi mishi nauyi shi ɗai, ya kamata su hito su ma su haɗa hannu da shi domin a ci gaba da irin wannan aiki na alheri.
A jama'a, to kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance da mai girma SA, wato mai ba da shawara na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wato Alhaji Yahaya Sarki, tare da wasu waɗanda suka amfana da wannan aikin da muka tattauna da su. Mun tattauna da mutum biyu, kun dai ji irin alfanun wannan aikin da suka faɗi, wanda yake kuma sun yi kira ga masu hannu da shuni su ma su shigo domin su ba da tasu gudunmuwa. Ni Muhammad Sanusi Altune tare da abokin aiki Haruna Joshua ke cewa ku kasance tare da Kauran Gwandu Talabijin. Na gode.
KGTV, KGTV,